Wa rahmatullah. Yau zan yi magana akan a PAWS listing date wanda zai kasance a gobe insha Allah, ba tare da ɓata lokaci ba. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kada ku mance da subscribing da kuma liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah, ‘yan uwa, barkanmu da warhaka. Sannunmu kuma da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. So ina muku fatan alkhairi, sannan ina ƙara muku murna da wannan lokaci. Dama an ce komi lokaci ne, komi ya farko zai ƙarshe. Wannan tabbas haka yake. Duniyar ma gaba ɗaya wata rana za a neme mu gaba ɗayan mu a rasa, da ni da ku da nake wannan magana da ku da kuke sauraro na. So kamar yadda kuka sani, a PAWS yanzu haka already daman mun riga da mun san cewa za a yi listing ranar 16 ga watan April, wato ranar Laraba kenan, wato ƙarfe 12 a agogon Najeriya, wanda agogon ƙasashen su zai kasance ƙarfe 11 na rana na safiya, mu kuma zai kasance ƙarfe 12 na rana kenan a nan agogonmu na Afirka, ko kuma in ce agogonmu na Najeriya, Nijar da Ghana da dai sauransu. So kamar yadda kuka sani, PAWS har yanzu akwai wanda suke so su san prices ɗin su, irin kamar like maybe akwai wasu analysis da mutane suke ta yi da sauransu. So shi al'amari na price abu ne wanda so sai dai kawai mutum ya yi iyakan iyawar shi, ya bar iya abin da zai bari. So kafin mu je deep dai, ba na son bidiyon ya yi tsayi. In brief dai, PAWS yau da safen nan, ko kuma in ce sun ƙara tabbatar mana da cewa fa ranar Laraba za a yi listing, wato gobe kenan. Ina recording wannan bidiyon da safiyar ranar Talata. So wanda suka ƙara tabbatar mana da gobe fa za a yi listing ƙarfe 12. Kun gani inda suka ƙara posting 16 04 2025. So Allah ya tabbatar mana da alkhairi, ya sa kuma mu dace. Gashi ni kuma on 19 zan ni ma dai on 19 akwai wani gagarumin giveaway dan in dai PAWS suka yi, in dai PAWS aka launch PAWS a 0.1 ko 0.05, so gaskiya za mu yi babban giveaway a cikin wannan channel ɗin namu. Duk da dai za mu yi giveaway ko da ba a launch shi haka ba, amma hakan dai ƙara motivating ɗinmu mu yi giveaway ɗin babba. So ina ƙara godiya ga Allah Subhanahu wataala da ya nuna mana wannan lokacin. So kamar yadda kuka sani, PAWS yanzu haka sun tabbatar da cewa fa on 16 ne za a yi listing ɗin nan. So prices kuma akwai wanda suke tambaya na musu ka zo kai bayani akan price, ko kuma in ce akwai wanda suke so su tambaye ni ma ba su magana ba akan prices, kuma suna so su ji nawa ake hasashen PAWS finally, saboda suna jin jita-jita, wasu su ce $1, wasu su ce 0.5, wasu su ce 0.05. Idan muka koma community ɗin, akwai wasu posting da na yi mai jan hankali. Dan shi nake faɗa muku a kullum, ga wanda ba su yi joining Telegram group ɗin ba, yana da muhimmanci su je su yi joining, saboda yana da matuƙar amfani, ko da ba mu samu mu yi posting a YouTube ba, saboda YouTube wani bi kafin ka yi posting har ka yi editing shi ma akwai wani aiki. So a Telegram ɗin nakan ina muna yawan posting ne sosai gaskiya, alhamdulillah. So ga wanda yake so ya join, link yana comment section ko a description. Idan ka zo Telegram, sai ka yi searching ɗin Musti Tech kamar haka, kamar yadda na rubuta shi MU, kun gani, MU, sai na sa double E, sannan sai na sa tech. In baka taɓa joining ba kenan, sai ka yi searching da ga ya fito number one. Muna da subscribers 1.9. So alhamdulillah, akwai post ɗin da na yi last nan, so ku ji shi. Wannan post ɗin da PAWS kai a Twitter ne, a page ɗinsu, official page ɗinsu, ainihin page ɗinsu. Yanzu PAWS suka saka video na a TikTok, video ne ma suka sa inda suka ƙara jaddada mana listing date bai canza ba, yana nan 16 ga watan 4 2025. Dukkan bidiyon na gani, a duka a cikin bidiyon da na duba akwai na hango $1,000, sannan sai kuma na hango $100, sannan kuma na hango $10. A ina na hango wannan kuɗin? Idan kuka yi zoom in wannan picture ɗin, gashi nan, daga nan za ga akwai $100, akwai dala 1,000, akwai $100, akwai kuma $10. So a predicting da ɗaya muka ɗan yi, mun yi predicting ne akan cewa ko dai suna nufin wasu za su sami more than 1000 US dollars, kimanin 1 point something million kenan in naira, ko kuma $100, kimanin 160,000 kenan kuɗin Najeriya, ko kuma $10, wanda suna nufin akwai wanda za su samu haka kenan a fahimtar mu. Ba wai mun ce haka ba ne, Allah ne masani, mu namu addu'a ne. So kada ku mance ku sa mu addu'a, kuma ku sa mana amin. Allah ya tabbatar mana alkhairi, Allah ya sa kuma PAWS ya fito a 0.1 ko 0.5. Ku sa mana amin a comment section. Allah ya tabbatar mana alkhairi. Yawwa, sannan akwai post ɗin da Bybit suka yi ajiya, wanda shi ma yana da abin dubawa ne. Bybit da Bitget Exchange ne Ke jan ragamar listing in PAWS. So a halin yanzu dai Binance ake jira da OKX su shigo. To har yanzu dai ba su shigo ba. Akwai alamun da ke nuna cewa dai ba lalle a yi listing a ciki ba. So mu dai ko da dai ba a yi listing a ciki ba, ko da a iya Bybit ɗin da su OK da su KuCoin ɗin da su Bitget ɗin aka yi listing, fatan mu shine ya fito daraja. Allah ya tabbatar mana alkhairi kuma ya sa hakan shine mafi alkhairi. Gashi nan wannan post ɗin za ku gani inda na ce yanzu haka an tura ma Bybit da Bitget kowannen su token na PAWS 7.3 billion na PAWS. Wannan zai nuna maka an tura musu ne a yau, saboda nan da ɗan lokaci kaɗan za su sauke wa 'yan baiwa, wato za a fara tuttura mutane a exchanger wanda suka riga suka yi claiming through exchanger. Sannan kafin mu je ga full, ina ƙara sanar da ku akwai group da muka buɗe a WhatsApp na DEX trading. Akwai wanda suke da interest, to duk wanda yake da interest ya samu a comment section ɗin wannan bidiyon da nake yake kallo na a YouTube, sannan ya subscribe ne ya liking, insha Allah zan tura mishi da link. Don haka wannan zai nuna maka ba za a sake ɗaga listing ba insha Allah. Sannan kuma akwai predicting price da mutane suke ta yi, wanda shi ma na yi bayani a cikin group, inda nake cewa PAWS price prediction on listing zai fito a ga wanda ake harsashe nan, wasu suna harsashen 0.1. Idan dai ya fito a 0.1, wanda yake da PAWS kimanin 5,000 zai samu kusan $500. Ya Allah, Allah ka tabbatar da haka. Wannan ba komai bane a wurin Allah, kai ko dala 1 wallahi yana iya fitowa, abu ne mai sauƙi a wurin Allah. So komi in dai aka ragama shi aka bar ma Allah, so abu ne mai sauƙi. Abu na biyu kuma akwai wanda suke hasashen shi 0.2, 0.02, wasu 0.03, wasu 0.05. Ya Allah, Allah ka sa cikin wa'innan price ɗin ya fito daga number 1 ɗin nan, ko kuma ko number 1 ɗin nan, ko kuma number 4 ɗin nan. Wannan biyun Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Gaba ɗayan su ma suka fito za a samu alkhairi, amma number 1 da number 4 ɗin nan Allah ya sa cikin su ɗaya ya fito. Yawwa, so wannan shine dai ƙarshen bidiyon namu. Ina muku fatan alkhairi. Kada ku mance da subscribing da liking da sharing wannan bidiyon, sannan ku samun amin a comment section kuma na fatan alkhairi da addu'a, fatan Allah ya sa mu yi nasara kuma Allah ya taimake mu. Sannan kamar yadda na ƙara faɗa muku, ga wanda suke so su join Telegram group ɗinmu, shi ma link yana description ko a comment section na wannan bidiyon. Sannan kuma akwai wanda suke da sha'awar su join DEX trading group wanda muka buɗe a WhatsApp. In kana da interest ka samu eh ina da interest a comment section, insha Allah ni kuma zan tura maka da link ɗin. Wassalamu alaikum, ina muku fatan alkhairi, mu haɗa next video.